Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A yayin da malaman addinin Musulunci suke ci gaba da ƙalubalantar Dr. Idris Dutsen Tanshi akan maganganun da ya yi ga Annabi ga janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma a nan a wani gefe guda kuma aka samu malaman da wasu malamai suke goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi, har suke zuwa har garin da yake jihar Bauchi, suke kai masa ɗauki, suke kai masa taimako. Asadus Sunna yana cikin malaman da suka kai wa shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ɗauki, wanda ya yi maganganu, wanda maganganun da ya yi, ya yi wasu maganganu a ciki wanda ba daidai ba ne ba, wanda ya kuma ƙara da wasu maganganu na nuna ɓatanci ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wanda abin da ya faɗa duk ba haka ba ne ba. Takalmin Shehu Ibrahim yanzu ya fito ya baje shi, ya rugurguje duk abin da ya faɗa tare da koya masa karatu. Insha Allahu yanzu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV, insha Allahu za mu kawo muku yanzu, za ku ji yacca shi takalmin Shehu Ibrahim ya baje shi da ruwan hujjoji da zazzafan hujjoji a cikin Alƙur'ani da hadisi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسول الكريم سيدنا ومولانا الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيها الناس، السلام عليكم wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah da wannan lokaci, barkanmu kuma da jumma, barkanmu da wannan wata. Allah muke roka ibadunmu duka duk baki da ya karɓi mana insha Allah. Bayan Allah, wannan takaitaccen sako ne farni na raddi a daidai gwargwado zuwa ga wannan taliki da ake kira wai Musa Asadus Sunnah, akan wani bidiyon da ya muka ga wajibi ne a gare mu mu zo mu bari ya fahimci a'a, bai iya yayi wasa da hankalinmu. Insha Allah ga bidiyon din nasa, ku kalli, ya so sai mu fidda masa baki insha Allah.
Cikin duk abin da babu wanda yake iya yi sai Allah, to kar a nemi taimakon kowa, a nemi taimakon Allah. To wannan ita yanzu jihar Zamfara ba tana cikin bala'i ba? Wa zai iya yaye bala'i? Annabi na iya yaye wa Zamfara bala'in da take ciki, ko Allah ne zai iya? Don mutanen Zamfara yanzu bala'in da jihar Zamfara take ciki suka koma kiran sunan manzon Allah ya zo ya yaye musu bala'in da suke ciki, to sun nemi abu a wajen wanda ba zai iya yi ba. Ko zai iya yi? In kuma kana ganin zai iya, to koma kai ta kiran sunan shi ka ce ya zo. Allah madaukakin sarki cewa yi a gurare da yawa cikin Alkur'ani da ya zo maganar Annabi Isa cewa wa qala laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Sai ya ce qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Shi kanshi Annabi Isa, in Allah ya nufin ɗaukan mataki a kansa da mamarsa, kai da duk wanda ke doron ƙasa, Allah ya ce waye ya mallaki wani abu da zai hana ni abin da zan yi? Shi yasa ya ce walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ke da ikon wannan. So wannan shine kawai shawarar da nake bayarwa, malamai masu karantarwa su yi la'akari da al'umma. Mafi yawancin wanda suke bibiyar social media su ne 80 cikin 100 ba su da alaƙa da ilimi. To ku daina ba da kafar da wasu za su ruɗa mutane ta hanyar maganganun da suke, su ƙara bazama mutane daji, su kore su daga ainihin wato karanta waku. In har kamar yadda na faɗa, matsayin sahabbai, Allah na iya hana su amfani da kalma guda biyu, ɗaya dukkan su masu kyau ne, amma ɗaya ana iya ɗaukar ta ta ba da ma'ana mara kyau. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna. To dole mai karantarwa yayi taka tsantsan maganar da gaske.
Alhamdulillah, kun ji abin da ya faɗa.
Wannan taliki ya rabe bayan tauhidi ne ya isar da wannan. Mu kuma mun hango sa, ba za mu yadda ba. Mun komo da shi back yanda abin ya soma. Mai yasa ya yi wannan video? Ga abin da yasa ya yi wannan video, insha Allah.
Wa zai baka bayan Annabi?
Wannan video da president yan Kannywood a Kano mai suna Alhaji Malam Madaha kuma Sarki His Excellency Ali Nuhu ya buga wannan kasida ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya buga wannan kasida a Amina afuwan a janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ne aka farke bayan tauhidi, ana yaudaran jama'a, ana neman a fita kan anya, ba mu yadda. Wannan bidiyo da talikin ga yayi, kafin in zo in ba Hasadu Sunan raddi, wannan bidiyo da ya yi, bayan Allah, magana ne cikin sauki: wa zai baka bayan Annabi? Ga guntun magana ne, Hausa ya yi, ya zo da farni daban-daban. Na ɗaya a ciki, wa zai baka bayan Annabi? Wa kuwa? Allahu azza wajal shi zai baka bayan Annabi. Yani tunda Annabi na da baya, yana da ƙarshe kenan, yana da inda zai kai ko? Wa zai baka bayan Annabi? Allahu azza wajal zai baka bayan Annabi. As simple as that. Au wa zai iya ya baka bayan abin da Annabi ya baka? Ba wanda zai iya ya baka, kasance cewa mutum yake, bayan abin da Annabi ya baka. Shi yasa menene Annabi ya baka da wani ba zai iya ya baka ba? Kaga wanga ya zo farni na biyu kenan. Abin da Annabi ya baka shine Allahu azza wajal. Ka san Allah, ka bautace shi, shi kada tol, tauhidi kenan. Abin da Annabi ya baka shine shari'a, Qur'anil Karim, ka yi kaza, ka yi kaza. Abin da Annabi ya baka shine mai tarbiya, ka san kanka kai ba kowa ba ne. Wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin, a kasa aka haife ka. Abin da Annabi ya baka shine ka san mai yasa kake a ban kasa. Wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liyabuduni. Abinda Annabi ya baka shine wannan aya. Ka gane ko? Ba ayan gani ke ni ba. Abinda Annabi ya baka shi ke ga wannan: Man yuti'ir rasula faqad ata Allahu, ila akhir al-aya, sadaqallahu al-azim. Duk wanda ya ma Annabi ta'a, ya yi ma Allah ta'a kenan. Duk wanda ya bi umarnin Annabi, ya bi umarnin Allah kenan. Duk abin da Annabi ya baka, abu ne da Allah ya baka. Ka gane ko? Insha Allah. Yasa dole ni ka yi mi ka bi ka'idodi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wanga aya yake wada. A gane ko? Insha Allah, kamar yadda wannan aya yake faɗa maka, ati'ullah wa ati'ur rasul, qul ati'ullah wa ati'ur rasul, qul ati'ullah war rasula. Wannan aya a cikin Suratul Nisa'i, Ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Kaga nan ga kuma ko wa qul ati'u Allah war rasula. Ka bi umarnin Allah, ka bi umarnin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abinda Annabi ya baka abu ne da Allah ya mi ya ba Annabi ya baka, manufan duka kenan. Shi yasa ko menene Annabi zai baka, abu ne da Ubangijin Allah ya masa kashedi ya baka. Ka gane ko? Masha Allah Rabbi. Shi yasa wa zai baka ya fi abin da Annabi ya baka? Idan ka bi umarnin Annabi, ati'ullah wa ati'ur Rasul, ka aikata kaza, kaka aikata kaza, masha Allah, Allah za wayi gari a baka aljanna. Annabi ya ba mutane 10 aljanna free, ya rarraba da mutane aljanna, ba haka ba? Tun Birabin Nas har zuwa Fatiha, Bakara can, au daga Fatihatul Kitab, Ummul Qur'an, zuwa Birabin Nas, ba aya karara da ya ce ga wahayi a gare ka, wane kaza, wane kaza, wane kaza, su 10 ka sa su aljanna. Ba mu ga wannan ba. Annabi ne a cikin ikon Allah ɗinsa ya iya ya sa mutane aljanna, ya ba su aljanna free of charge. Shi yasa Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa zai baka abu ya fi abin da Annabi ya tun baka? Wa zai baka bayan Annabi? Kaga wangan ga duka bayanat ne a cikin sauki. Shi yasa zan mutum ya yi kalam, in ji malaman balaga, yan usul fakihi, suna da wani simple phrase da suke use. Wai mi? Lazimil qaul wa laysa bi qawli lazim. Na'am, lazimil qaul wa laysa bi qawli lazim, au kama kala. An mutum ya hurta abu, shi ya san abin da ya sa ya hurta wannan abu. Adalci sai ka masa tambaya, ina ma'anan abin da ka faɗa? Alal misali, a cikin Alkur'ani, wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allaha rama. Annabi, annunkan ga da ka doki wanga dusi ka wulgi makiyanka kai nasara kansu, ba annunka ba ne, annuna ni Ubangijin Allah ne. Kagan ka doki wanga aya karara, ka yi shirka. Allah bai da annu, ba mutum ba ne. Mawakai suna da irin wangan ga kalamu, su kuma nasu field irin nasu ke. Wanda ya begi Annabi, Sayyidina Hassan bin Sabit, ya yi kalamai fiya ga wan mai nauyi-nauyi a janibin Annabi. Duk da shi Annabi ma ya cire masa rawani ne, rawanin ka Annabi ya dogara a kan Hassan bin Sabit, ya masa addu'a, ya masa ma busharan aljanna. A wannan lokacin an ce za mu bi da wasu kalaman da Hassan bin Sabit ya gaya janibin Annabi, ai da an kafurta shi. Kun fahimci al'amarin? Ku zana mini yes, insha Allah. Shi yasa ba ana maganan wai a'a tauhidi ne a kama Annabi a bar Allah. Annabi shi ne mai bayewa ba ga Allah ba, ba wannan ake nufi ba. Kun hijack wannan ne, kuna neman ku rabe bayan wani abu, wai bayan tauhidi, ku nakasatar da Annabi akan wannan baitin da aka masa. Ba manufan shi kenan ba. Wa zai baka bayan Annabi? Allah mai girma kuwa zai baka bayan Annabin ma? Wa kuwa zai iya ya baka fiya ga abin da Annabi ya baka? Ba mutum da zai baka fiya ga abin da Annabi ya baka, shi Allah guda guda. Me Annabi ya baka? Ya baka ati'ullah wa ati'ur Rasul. Ku bi umarnin Allah, ku bi umarnin Annabi. In ka bi da wannan, za ka shiga aljanna. Mutum ya baka wannan? Ma'anan kenan a sauki. To yanzu bakin da zan fite ma Asadus Sunnah shine akan bidiyon da ya yi. Zan kuma buga bidiyon one more time, ya so in ba shi raddin sosai, insha Allah.
Cikin duk abin da babu Wanda yake iya yi sai Allah, to kar a nemi taimakon kowa, a nemi taimakon Allah kawai. Wannan ita ce. Yanzu jihar Zamfara ba tana cikin bala'i ba? Wa zai iya yaye bala'i? Annabi na iya yaye wa Zamfara bala'in da take ciki, ko Allah ne zai iya? Don mutanen Zamfara yanzu, bala'in da jihar Zamfara take ciki, suka koma kiran sunan Manzon Allah ya zo ya yaye musu bala'in da suke ciki, to sun nemi abu a wajen wanda ba zai iya yi ba. Ko zai iya yi? In kuma kana ganin zai iya, to koma kai ta kiran sunan shi, ka ce ya zo. Allah Maɗaukakin Sarki cewa yi a gurare da yawa cikin Alƙur'ani, da ya zo maganan Annabi Isa cewa wa qala laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Sai ya ce qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Shi kanshi Annabi Isa, in Allah ya nufin ɗaukan mataki a kansa da mamarsa, kai da duk wanda ke doron ƙasa, Allah ya ce waye ya mallaki wani abu da zai hana ni abin da zan yi? Shi yasa ya ce walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ke da ikon wannan. So wannan shine kawai shawarar da nake bayarwa. Malamai masu karantarwa su yi la'akari da al'umma. Mafi yawancin wanda suke bibiyar social media su ne 80 cikin 100 ba su da alaƙa da ilimi. To ku daina ba da kafar da wasu za su ruɗa mutane ta hanyar maganganun da suke, su ƙara bazama mutane daji, su kore su daga ainihin wato karantarwa ku. In har kamar yadda na faɗa, matsayin sahabbai, Allah na iya hana su amfani da kalma guda biyu. Ɗaya, dukkan su masu kyau ne, amma ɗaya ana iya ɗaukar ta ta ba da ma'ana mara kyau. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna. To dole mai karantarwa ya yi taka tsantsan maganar da gaske.
To, ga raddinka nan. Wannan bidiyo da ka sani ba ka yi shi ba, ka kara turjatar da kanka ne, ka kara rena kanka ne, wai ka turjatar ka rena Ubangijin Allah azza wa jal, wa iyazu billah. Da ka sani ba kai ba, Asadu Sunna. Ka yi kankancin tunani, zan gaya maka mai yasa. Na daya, kaga a kasa Zamfara suna cikin damuwa, suna cikin bacin rai. A wannan lokaci addu'a za ka musu, ka bar su san inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Komai ya zo ma bawa a cikin ikon Allah ne. A cikin ikon Allah za samu mafita. Wanga magana kawai za ka musu, amma ka doko su ya zama example, ya zama alil misali, ka sa a cikin wannan, ka yi babban kuskure, babba babban kuskure. Duk mutum da ya ga yaki, ya ga mutuwa, more especially iyaye, kanni da yayanni, mata da maza, dangi na jini, bawan Allah, baka zuwa masa da irin wanga magana. Je ka tambayi kowane military personnel da ya taba zuwa yaki, ko abin da ake kira PTSD. Ya je yaki shekaru shekaru a gaba, sai ka ga yana firgita, yana firgita, kamar wani zai zo ya kama shi, yana magana, yana shi an ba sa wani abu kamar da medication yana suppressing shi kaɗan. Ka san abin da yasa? Idanunsa kullum yana kan jini da yaki da ya gani, mutanen da aka mutu, au mutanen da shi ya kakkashe, au iyalansa, danginansa da ya rasa. Wannan lokaci addu'a za ka musu, ba ka doko su ka aje su ka musu wanga kalama ba. Bari in gaya maka hasarin wanga magana, Asadu Sunna. Hasari shine da ai Allah suke bautan, suna hamsatu salat ma Allahu azza wa jal, suna azumi kamar cikin wannan watan Ramadana ma Allahu azza wa jal, suna zuwa haji su dawo, suna zakka, suna komai halwata naya, ko ba haka ba? Allahn kuma suke kira dare da rana ya kawo musu saukin alamari, ba wani ba, Allahn kadai kuma suke kira dare da rana. Yanzu kana tunasan musu cewa to ai Allahnsu shi ne ya ba su, ya hassasa musu wannan rashin zaman lafiyan, kuma ya kasa taimaka musu su samu zaman lafiyan. Ma'anan maganan ka kenan, in ka yi zurfin Tunani. Allahn dama suke kira ai, Allahn ma suke da ma kukan, ya Ubangijin Allah, kawo muna saukin al'amari, kawo muna saukin al'amari. Da yanzu ka tabbatar cewa a'a, ba samu saukin wannan al'amari ba. Shi yasa Allahn ya kasa taimaka musu samun zaman lafiya ne? Izan sun kira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, billahi alkarim la ilaha illa huwa, darja ni na Annabi da yanda Allah ya zabi Annabi, ya zabe shi, ya aiko musu. Shi Allah shi ya san wane ne Annabi da ya aiko Annabi muna. Allah, kai ka aiko muna Annabi. To Annabin kai kuma muna tawassuli da kan. Allah shi ya san matsayinka, ya san darajanka, ya san abin da ya sa ya zabe ka, ya aiko muna kai. Shi kuma Allah ya ce, Annabi, tunda kana tare da su, ni ban musu azaba. Tunda kana tare da su, ban musu azaba. Allah, kai ka san daraja matsayin Annabin da ka san yana cikin mu baka muna azaba. Muna rokonka don Allah, alfarman shi kuma Annabin, ka tausaya mana. Ka fahimci al'amari? Maganan gan da kai kawai kalma ne na gwada kaskancin Annabi, ka kaskatar da Annabi kenan. Duk mai hankalin da ya ji ka ya san ka kaskatar da Annabi ne. Su sun ce maka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam za su kira Annabi shi ya tausaya musu? A'a. Ko sun kira ma Annabi, suna tawassuli da Annabi ne, don Allah shi ya san matsayin darajar Annabi. A cikin Suratul Nisa yana wa anzalallahu alaika kitaba wal hikima wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alaika aziman. Fadadinka Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu aziman, unlimited. Kai ka san abin da ya sa ka zaba muna Annabi, ka aiko muna shi. Mafarin wannan kuma darajansa, martabansa, fadadinsa, ya Allah, muna rokanka ka kawo muna sauki. Dama Allahn suke rokan ai, Allahn suke da ma kukan, su yi haji, su yi azumi, su yi zakka, hamsatu sallat, dukan Allah ne. Yanzu kai kalaman kan ga yana gwada cewa Allahn da ya kawo musu wannan, shi kuma Allahn ya bar su, ya kasa ba su zaman lafiya, su ci gaba da kashe-kashen juna. Wannan shi Allah ke so, Allah ba zai iya ya janye musu wannan ba, ba zai iya fidda musu wanga bala'i ba. Magananka kenan, Hausanka kenan, in dai kana tunane deep. She guda a ciki ya ce je koma yana Allah, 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 Allah. She bukata yanda yake so bai gan shi haka nan, kaga ya bar addini ya fita. Magananka kenan, Hausanka kenan. Allahn suke cikin kira dare da rana, Allahn suke kira, ka muna sauki, ka muna sauki ya Allah. Saukin kuma gashi halota na yau a bakinka bai zo ba. Shi yasa Allah ya kasa ba su zaman lafiya kenan ko? Hausanka kenan. Hausanka kenan. Bawan Allah, kafin kalam ya fito a bakinka, ka duba wani irin magana zai fito a bakinka a janibin Annabi, a fadar Annabi sai ladabi. Sai ladabi. Wanga maganan da kai ka kaskatar da Annabi ne mo. Mai yasa kai wan, mai yasa kai wan, ga abin da yasa kai wan. Gashi.
Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba, ba mu son taimakon sa.
Ka ji karshen maganan. Wannan kalma ni ban yadda ya fito a bakina. Wai iyazu billah. Kai kake magana, idan mafari ya hauku, abu ya hauku, a duba masalan farni na jamhur, malamma jamhur masu da yawa. In aka kasa malaman duniya duk baki ɗaya, billahi karim la ilaha illa huwa, wanga magana da bawan Allah ga ya hada, malaman gidan duniya 99.8% sun ce cin mutuncin Annabi yayi. Ya turjata Annabi, ya kaskatar da Annabi, abu ne da ke zuciyansa ya sa. Amma kaga smartness da kuka yi ko? Kuka dogo batun tauhidi kuka sa a ciki kan matsalan da ya soma nan, ba matsala ne yadda kuka create batu na tauhidi kuka sa ba. A'a, wa zai baka bayan Annabi? Abin da aka hada kenan. Wa kuwa zai baka bayan Annabi? Allahu azza wa jal.
Wani mutum zai iya ya baka fiya ga abin da Annabi ya baka? Ba shi. Annabi ya ba mutane 10 aljanna free. Annabi ya baka Allah, ya baka tarbiyya, ka san kanka. Mai yasa aka halice ka a ban kasa? Kai kai ne wa? Ya baka Alkur'ani, ya baka addini, ya baka shari'a. Ba mutum da zai kuskura ya ce zai baka wannan abin da Annabi ya baka kenan. Wannan kuma abin da Annabi ya baka na Allah ne, Allah ya bashi ya baka. Gashi nan, kana kallo ko? Gashi nan ganga. Abin da Allah ya ba Annabi ya baka kenan. Gashi nan. Man yuti'ir rasula faqad ata Allahu. Duk wanda ya yi ta'a da Annabi Muhammadu, ya yi ta'a da Allah kenan. Duk wanda ya bi umarnin Annabi, ya karbi umarnin Allah kenan. Duk wanda ya bi ka'idodin Annabi, ya karbi ka'idodin Allah kenan. Duk wanda ya karbi abin da Annabi ya bashi, ya karbi abin da Allah ya bashi kenan. Shi ne kaga cikin Suratu Nisa'i, ati'ullah wa ati'ur Rasul. Ka yi biyayya da Allah, ka bi umarnin Allah, ka yi biyayya da Annabi, ka bi umarnin Annabi. Don abin da Annabi ya baka, shi Allah ya baka, don Allah ya ba Annabi ya baka. She Allah ya ba Annabi ya baka, she Allah ya ba Annabi ya baka, she Annabi ya baka, she ka ce kai baka son wannan. Wanga kalama, Asadus Sunnah, kai zaka zo ka kiyaye, zaka zo ka defend at the expense of martaban Annabi. Mutanen gidan duniya, malamma da suka shahara, wanga hurtawa da bawan Allah ga yayi a janibin Annabi, billahi alkarim, la ilaha illa huwa, turjatta Annabi ne, kaskatar da Annabi ne. Ba ka ga yanda ya jera abin ba, ya kawo Sheikh Tijani, Sheikh Tijani, Sheikh Ibrahim Kaula Niass, Sheikh Jelani, Sheikh Usman, ya kaskatar da su. She ya kawo Annabi ya dora a kan wannan. She ce Annabin ma bai son nashi. Baka da ilimin balaga ne, baka da fahimta ne, baka tunane ne. Ka duba yadda ya jero su, ya danganta su da magana na kaskanci, bai son kominsu. She kawo Annabi ya kara a kai, she ce Annabin kuma bai son kominsa. Ya danganta Annabi da su kan kaskancin da ya kaskatar da su kenan. Balaga ne, magana ya yaya. Bawan Allah, wawaye mutane suke. Sai aka ce ya janye, ka janye, kuskuren magana ne, turjatar da Annabi ne. Ka duba inda magana ya jero yanda na sanar da kai, ka duba. Inda ma ya ce, banda Annabi Muhammad, banda Annabi Muhammad, wane kaza, wane kaza, wane kaza, kaza, ai da yayi. Wannan bidiyon nan ka duba karshen shi, kana ga kai shi da kansa yayi nadama. Ya ce, a yanzu an je a bada bayani, a ce, wo na ce ni ban son Annabi. Me yasa ya gaya wannan? Me yasa yayi nadama da wannan? Yanzu da wuta ya wuta ya sake dawowa, wai shi bai ce bai son taimakon Annabi a lahira ba, duniya yake wada. Shi da kansa ya soma janyewa, ba ka ga ya soma janyewa? Asadus Sunnah, ba ka ga ya soma janye wannan magana? Shi da kansa ya fara nadama. Da next time da ya zo ya kira waliyan Allah zai bayyana sunan shi, me yasa bai kira kuma Annabi ya kara ba? Ai ya sake zuwa da next day ya kuma kira sunansu, ya ce kaza, kaza, kaza. Me yasa bai kuma kara kuma Annabi da second time ba? Shi da kansa ya san matsala ne. Shi da kansa ya ga kuskure ne, ba ya da kyau, turyatar da Annabi ne. Kai a akida za ka zo ka ce za ka taimaka da wannan a janibin darajar Annabi, Asadus Sunnah. Ittaqullah, ittaqullah, ji tsoron Allah.
Kun rabe bayan akida ne, wai ba wanda ake roka fashe Allah. Kuka play smart, ba wannan ba ne. Mun jawo ku back, mun jawo ku back yanda abin ya soma. Yanda abin ya soma shi ke ga wan, gashi nan one more time. Gashi.
Wa zai baka bayan Annabi?
Wa zai baka bayan Annabi? Allah zai baka bayan Annabi. That is it. In Allah ya baka bayan Annabi, wa Allah zai ba ya baka? Annabi ne. She ka buge Annabin kai ka ce ni ban son ka, na Allah nike so. Listen, listen to yourself. Wa Allah ya bashi ya baka? Wa Allah ya bashi tauhidi, Alkur'ani, addini ya baka? Annabi. She da ka karɓi ka kare, bukatanka ya biya. She ka ce kai Annabin ban son ka, je kai ba kai nike so ba, na Allah nike so. Na Allah nan shi ke ga ai. Na Allah shi ke gan da na gwada maka ai. Gashi nan. Na Allah shi ke ga, gashi. Gashi. Man yuti'ir rasula faqad ata Allahu. Man yuti'ir rasula faqad ata Allahu. Duk wanda ya yi ta'a da Annabi, ya yi ta'a da ni Allah kenan. Wanda ya karɓi abin da Annabi ya bashi, ya karɓi abin da ni na ba Annabi ya bashi kenan. Bawan Allah. She ka ce ba ka son abin da Annabi ya baka, kai kana son na Allah. What do you mean? Gashi nan, qul ati'ullah war rasula. Sanar mu, gaya musu, su bi Allah su kuma bi ka Annabi, su karɓi abin da Annabi kai ka ba su, shi ne abin da ni Allah na baka ka ba su. Annabi Muhammad, ka duba fa, alil misali maganan ga, ku duba mini maganan ga. President Buhari ya zabi Sheikh Pantami, ya ce, "Sheikh Pantami, ina neman ka yi jagorancin wanga al'amari, wanga ofis tsakanina da mutane." Abu biyu ne nan. Shi Sheikh Pantamin bashariyansa, mutunsan da kansa. Shi President Buhari ya ga, ga shaksiyan Pantamin, ga ilimin, ga komi da komi wo. Ya ga ya cancanci ni in zabi Sheikh Pantami da ilimin da yake da shi, da experience da yake da shi, da komin da yake da shi nan. Ni in zabe shi, in ce yi mini jagorancin al'amura haka, isar da sakona ma mutane haka. She Pantami, she ya zo yana isar mana. Sai yanzu sai muka ce, a'a, abin da ka kawo munan nan ba mu so, kai ba mu son ka je, kai ba mu son ka. Abin muke so. Ka turje ta Pantamin shi as a person nan, ka turje ta shi ke. She ka karɓi, kai ka ce abin da ya zo maka da shi. Abin da ya zo maka da shi ba nashi ba ne wo. Na President Buhari ne. President Buhari na shi ya san martaban shi, ya san darajan shi, ya san matsayin shi, ya sa ya zabe shi. Me yasa bai zabi ni da kai ba? Shi yasa shi Pantamin da kansa yana sai matsayin shi as bashariyansa, yana da komin shi, ya cancanti ni, ya sa aka zabe shi. Shi yasa wannan cancantan, wannan bashariyansa abu ne kuma da ya kamata a recognize, a girmama, a darjata, ba wai kayan kadai da President Buhari ya bashi ya kawo ba. Don Allah, na ba ku good analysis, I hope kun understand na. President Buhari ba zai yadda sagaga ya zabi wani just like that ba, a'a. Ya san martaban Pantamin ne, ya san capability Pantamin ne, ya san knowledge Pantamin ne, ya san shi ne the right person da zai bashi wannan abu da zai zo ya masa jagoranci tsakaninsa da mutane. Shi yasa Pantamin as a whole yana sai as bashariyansa mutumi. Abu ne na daraja, abu ne na kimawa, ba abu ne na korewa mu ce a'a, ba mu son abin da ka ba mu ba, ba mu so.
Abin da ya baku shi Buhari ya baku. Abin da ya baku daban, Buhari ya baku. Sannan shi da kansa kuma as Pantami. Shi yasa dole ne ka darajta shi Pantami as a say, as bashariyan shi. Sannan ka kuma darajta, ka karɓi abin da kuma ya kawo maka. Shi ya kamata ku gane. Shi yasa Annabi Muhammadu, Allah kada ya san darajan Annabi, matsayin Annabi. Wa kana fadlullahi alaika aziman, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Allah shi kada ya san yadda ya design Annabi, ya kera Annabi, ya darajta Annabi, ya kara wani abu a shaksiyan Annabi. Ya san Annabi ya cancanci ne, ya zabi Annabi ya zo muna ya ba mu abin da zai ba mu. She kai ka karɓi abin da Annabin ya baka, she ka ce Annabin kai ban son ka je, na Allah nike so. Afala tadabbaruna alquran? Baka tunane, Asadus Sunna, wanga abu zaka zo ka kare. Bashariyan Annabin da kansa, mai Annabin ya zo da shi, abin da Allah ya bashi ya zo da shi, shi ya zo maka da shi. Ya baka, she kai ka ce kai baka son Annabin. Ya za ka gama da Allah? Ya za ka gama da Allah? Kun fahimce ni? Shi yasa kan wannan ake, ba batun wani wo tauhidi, a'a, ba wanda zai baka she Allah. Ana neman a juya magana, a sake usulubin, a fita topic, ba wannan ba ne topic. Muna jawo ku back, muna ajiye ku kuma kai. Shine wa zai baka bayan Annabi? Hausa yayi, wanda zai baka bayan Annabi shine Allah. Ba kuma wanda zai baka abin da Annabi ya baka. Annabi shi ya baka Allah, ya gwada maka Allah. Ka san Allah, ka san addini, ka san kanka kai ne wa. Wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. Manufanka a ban kasa shine mai ibada tare da aljannai. Bauta ma Ubangijin Allah kai da kanka. Wala qad khalaqna al insana min sulalatin min tin. Kai baka bakin komai, a kasa aka halicce ka, a kasa zaka koma. Shi yasa yi adab, kaskatar da kanka, kai ladabi, kai biyayya, shi Allah ya daga ka. Mutum kenan. Annabi ya bar kasan wan, ya ce in ka bi da ati'ullah wa ati'ur rasul, za ka samu aljanna. Annabi shi ya ba mutane 10 aljanna free. Asharatun mubashiruna fi janna. Don Allah ina neman malami a cikin Fatihatul Kitab, Ummul Qur'an, har ƙarshen sura, Suratul Nas, ku kawo muna aya karara, aya karara, anda Allah ya sauko da wahayi ya ce ma Annabi, wane kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza din. Gaya da mutane za ka sa su aljanna free, ba wannan aya. Ba shi. La'alla ilimi na ne bai kai ba, don Allah kawo mini. Amma ka san ta'awilin da za su yi nan, nan ga sun yi smart su ce, a'a, ai an gaya ma Annabi, ko mai Annabi zai hurta abu ne na wahayi, Allah ne ya gaya mishi, ko da dai bai bayyana da shi ba, domin ko mai Annabi zai hada, wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. An kawo maka wanga aya a sa maka ce, eh, asharatu mubashiruna fi jannan nan, ko da ba aya karara, Annabi abin da zai hurta, abin da zai aikata ayoyi ne. Kaga wannan sun gaya maka ko? To in kuwa haka ne, abin da Annabi ya baka, wa ya bashi ya baka? Allah ya bashi ya baka. In mutanen 10 ga da Allah Annabi ya sa su aljanna free, ya rarraba aljanna free. Ka gane ko? Ya ba su aljanna free. Sai ka ce a'a, ka kawo ta'awili, ka kawo ma'ana daban. Cewa eh, ai Annabi duk abin da zai aikata a wahayi ne, shi yasa ko da yayi wanga ma wahayi ne. To sai kuma muna maka tambaya, duk abin nan da Annabi ya baka, ai wannan kuma wahayi ne ko? To in kuma ka kiya kuma wahayi ne, to ni na bari ka karɓi dole. Kana gani ko? Qul ati'ullah war rasula. Ka sanar da su, su bi Allah, su bi Annabi. Ya ka fahimci wannan? Cikin Suratul Nisa'i, ati'ullah wa ati'ur rasul. Ka gane ko?
Ka bi Allah, ka bi Annabi. Shi ne nan ganga ya ce maka, man ata Allah, no, man ata Rasul. Gashi nan. Ka gane ko? Man yuti'ir Rasula faqad ata Allah. Man yuti'ir Rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya ta'a ma Annabi, ya yi ta'a ma Allah kenan. Duk wanda ya bi Allah, ya bi Annabi, ya bi Allah kenan. Duk abin da Annabi ya baka, abin da Allah ya bashi ya baka kenan. Ka gane ko? Shi yasa raddinka fanni na ɗaya kenan. Na biyu shi bai da yawa. Gashi nan ayan da ka jan nan. Gashi ni na kawo maka shi cikin sauki. Gashi nan. Ga ayan ni na kawo maka shi cikin sauki nan. Gashi. Gashi. Wanda ka jan nan shi kenan. Kaga na kawo maka shi cikin sauki ko? To ka duba a bakinka ka ce fa, kalamu biyu sahabbai suka sanar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanga kalamu biyun da suka tabbatar a janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. She Allah a bakinka, Musa Asadus Sunnah, a bakinka sahabbai, kalamu biyu ne, duka suna da kyau, amma guda wani sa'ilin baya da kyau. In ba haka ba, duka kalamu ne masu kyau, ko a bakinka wo, ji nan, good. Amma she Ubangijin Allah da ya san darajan Annabi, ya san kiman Annabi fiya ga ni da kai, she ya ce ma sahabban, a'a, wanga kalaman da kuke dogarawa ga Annabi bai dace ba. No sound. Yanzu fa kuna ji? Yanzu fa kuna ji? Ku zana mini yes, kuna ji. Ibrahim Tamimu, wo no sound, ku zana mini yes, kuna ji yanzu. Ku rubuta mini yes, kuna ji, insha Allah. In samu mutum guda ya rubuta na'am, muna jin ka, insha Allah. Na gode ƙwarai, wai ana ji na. Bayin Allah, Musa Asadus Sunnah, wai sahabbai akwai wasu kalamu biyu da suke kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na gode ƙwarai Saidi Samba Adamu, na gode, na gode soja ga Zaza Mara, na gode muku ƙwarai. Ai, ba ka ga wani dan wacan ba, zagi shi ya soma yi. In ka ba su hujja, ka ba su hujja, ka hitin su da hujja, hujja da aya da hadisi, ba su san abin da za su gaya ba. Nasu ne cin mutunci da zagi. In ka hitin su da hujja, ka gama su da bango, ba abin da za su wada she zagi. Ba ga sun zo suna zagi ba. Ba su da hujja. Abin da aka rene su kenan. Mu ne salaf salih. Mu ne salafus salih. Mu ne salihai bayin Allah. Mu ba rene mu da zagi ba, she hujja da aya da hadisi. Ba ga ina zuba muku aya da hadisi kun kasa, kuna bayyanar da kanku jahilancin ku ba. Masha Allah. Musa Asadus Sunnah, wai kalamu biyu ne da sahabbai suke hurtawa ma Annabi. Kalamu biyun ga duka na da kyau, amma guda wani sa'ilin yana da kyau, wani sa'ilin baya da kyau. She Allah ya ce a'a, wannan kalamun nan su bar danganta shi da janibin Annabi, baya da kyau, bai danganci Annabi ba, don Allah shi ya san wane ne Annabi, ya san darajan Annabi. Kuna fahimta ko? Masha Allah. She wannan aya da ya jan nan, ni na jawo mishi wannan aya cikin Suratu Bakara yake, gashi ni na dogara masa aya ta 104. Ka gane ko? Ga ayan ni na jawo muku. Wai wannan kalma, kar sahabbai su dogara ma Annabi, bai dace ba. Allahu akbar.
Asadus Sunnah ya hada wannan wo. In Allah da ya san darajar Annabi, matsayin Annabi, ya ce wanga kalam turjata Annabi ne, reni ne ma Annabi, baya da kyau, ya gaya ma sahabbai. To ku ji abin da aka gaya ma Annabi yau. Asadus Sunnah ya zo yana defend wannan, ku ji nan.
Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakonsa.
Don Allah, don Annabi. Wanga fa Asadus Sunnah ya zo ya defend. Ya ce muna waga ayoyi cikin Alkur'ani, kalamai biyu da Allah ya dogara ya sanar da sahabai kar su kuskura su sanar da Annabi wannan kalam, domin turjatawan Annabi ne, kaskatar da Annabi ne, bai danganci Annabi ba. Yau duba abin da wanga taliki ya zo ya hada a kan janibin Annabi. Asadus Sunnah ya zo ya kiyaye shi. She ya fakare da karya, wai a'a, tauhidi ake nufi, a'a, akida yake neman ya defend at the expense of Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ittaqullah. Mun komo da kai back, kana neman ka fita cikin topic. Mun komo back da kai cikin topic. Ga topic nan. Ga topic nan, ji.
Dafa iska ya Annabi.
Ba wanga ba, ga shi nan, ga topic nan, wan.
Wa zai baka bayan Annabi?
Wa zai baka bayan Annabi? Topicin kenan. Kaka je ka fakkare bayan the general method of tauhidi, ka zo ka kaskatar da Annabi, ba mu yadda. This is the topic. Ba mu yadda ku fita bayan topic sam. Mun jawo ku back to the topic. Wani ne topic shi? Haka bayan Annabi. Haba bayin Allah. Wa zai baka bayan Annabi? Ansa cikin sauki, ba wanda zai baka bayan Annabi fashe Allah. Magana cikin sauki, Allah shi zai baka bayan Annabi. Bayani fahimta kuma na biyu, wani mutum a gidan duniya ya isa ya baka abin da Annabi ya baka? Ba mutum gidan duniya da ya isa ya baka abin da Annabi ya baka. Mai Annabi ya baka? Abin da Annabi ya baka shi ke ganan ga. One more time. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allahu. Na daya kenan. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allahu. Duk wanda ya yi ta'a da Annabi, ya yi ta'a da Allah kenan. Yani, duk wanda ya biyayya da Annabi, ya biyayya da Allah kenan. Duk wanda ya karbi abin da Annabi ya bashi, ya karbi abin da Allah ya bashi kenan. Duk wanda ya bi umarnin Annabi, ya bi umarnin Allah kenan. Shine kaga Suratul Nisa'i, ati'ullah wa ati'ur Rasul. Ku bi Allah, ku bi Annabi. Me yasa Allah ya hada wan? Don abin da Allah ya ba Annabi ya baka shine mai shahada la ilaha illallah wa Muhammadu Rasulullah. Ya baka Alkur'anil Karim a cikin shari'a, kayi kaza, ka kayi kaza. Idan ka bi da umarnin Allah, ati'ullah, ka bi da umarnin Annabi, wa ati'ur Rasul, ba shakka Allah zai maka afuwan, ya baka takal, ya baka, ya sunan shi, aljanna. Abinda Annabi ya baka shine aljanna, kasance cewa ati'ullah wa ati'ur Rasul, ka bi umarnin Allah, ka bi umarnin Annabi. That's it. Abinda Annabi ya baka shine abin nan da ake kira a bashariyansa, a mutuntakansa, Annabi ya ba mutane 10, ashiratun mubashirin fi janna. Mutane 10 ya ba su aljanna free. Wanga ba batu ne na wahayi ba.
Ka soma tun Fatihatul Kitab, Ummul Qur'an, Suratul Fatiha up to Suratul Nas, ba aya karara da ke cewa ni Ubangijin Allah gaya musu wane kaza, wane kaza, wane kaza, su 10, suna kaza, suna kazan nan, ni Allah na umurce ka, ka sanar da su, ka ba su aljanna. Ba shi, ba wannan aya. She la'alla ni ban sani ba ne, ka karantar da ni, na karbi. Amma abin da za ka yi a nan, za ka yi ta'awilin wannan ne, za ka canja ma'ana, za ka kara ma'ana ne, ka ce, eh, ai Annabi Muhammad shine mai wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ko menene Annabi yake faɗa wahayi ne. Kaga a nan ka yi sauri sauri ka ce, eh, ko da ba aya, wahayi ne, don Allah ya sanar, ko mai Annabi ya aikata, ko mai Annabi ya faɗa, wahayi ne. Za ka yi saurin gwada wannan. To shi ne muke gaya maka kuma, duk abin da Annabin ya bakan wahayi ne na Allah, abu ne da Allah ya bashi ya baka. She ka ce baka so. Bancin ka so ka kare. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33, la ilaha illallah. Ina sirrin wannan? Akwai wanda ake kira Muhajirun, su suka hijira daga Makka zuwa Madina. Suka je suka tadda yan uwayensu Ansar, yan Madina, Yathrib, helpers, masu taimako, yan Muhajirun ke. A cikin yan Muhajirun, yan Makka guda zo wajen Annabi ya ce, ya Rasulullah, mun zo nan, mun tadda yan Ansar, wasu ga arziki, wasu ga su, ni kuma ina rokanka ya Rasulullah, ka taimaka mini abin da ni kuma waje zai bude mini, ni ma yin arziki. Annabi ya ce kai subhanallah 33 times, alhamdulillah 33 times, Allahu akbar au la ilaha illallah 33 times. 99 bullet of Islam. Shi kake yi yau dare hal Allah ya baka kuɗi, kai arziki. She ka ce abin da Annabi ya baka kai baka so, bancin ka tun karbi. Abin da Annabi ya baka shine ilimi na hadisi, shine ilimi na Alkur'ani, ya zama maka shari'a. Ka samu wannan ilimi da aka karantar da kai har ka zama doctorate degree. Kana kala Allahu, kala Rasul, ilimi na Annabin da ya zo maka da shi. Wannan ka shahara, ka yi suna. Annabi ya tun ba a Annabi ya baka nan, shi ya tun bakan. Ba sallan da za ka yi da ba ka yi mi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah ba, ya zama maka budi na arziki. Annabi ya tun baka. Ba haka ba? Ilimi na shari'a, ilimi na Alkur'ani, ilimi na hadisi, ilimi na addinin Islama, duk baki ɗaya wa zo da shi? Annabi Muhammadu. Kasance cewa ka doki Alkur'ani ka karanta wanda Annabi Muhammadu ya zo maka da shi. Kasance cewa ka doki hadisi ka karanta wanda Annabi Muhammadu ya zo maka da shi. Wannan kawai, koyon wannan, koyon wannan wo, har matsayi na doctorate degree, ka san ashe Annabin nan ba easy ba ne. Fada-fadan Annabi, koyawa, har ka kai matsayi na doctorate. She yau ka ce abin da Annabin ya baka baka so, bancin gashi ya tun baka. Fanni biyun ga kawai ya isa. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, wanga kawai ya isa. Shi kake ja kowane sallah, waje na bude maka. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'mal nasir, Annabi ya baka. Ya Latifun, ya Latifun, Annabi ya baka. Ka karbi, ka kare. Ilimin hadisi, ilimin Alkur'ani, Annabi ya baka.
Ka nemi wannan ilimin har ka kai matsayi na doctorate degree, wato ashe ilimin annabin nan ba easy ba ne. Kasance cewa kana kala Allahu kala Rasul kawai ya sa ana kiranka doctor. Shi yasa annabin shi ya tun baka abin nan da kai kace baka son, ya tun baka. Tukucin da zaka masa kenan. Wa ya ba annabin ya baka? Allah ya ba annabin ya baka. Shi ya san darajan annabin, ya san matsayin annabin. Ya zabi annabin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Shi ya san irin kiran da ya annabi. Shi ya san annabin ya cancanci ya zo maka da wannan. Shi annabin ya zo maka da wannan. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. She ka ce shi wannan annabi baka son shi, je. Allahu akbar, Allahu akbar. Shi ne Asadus Sunna fa, wai zai zo ya kiyaye, ya fakare da tauhidi na karya. Za ku fita kan usulubin, ba mu yadda, mun jawo ku back, mu kawo ku back cikin wannan usulubin. Usulubin shine wannan waƙa da bawan Allah ga ya buga, ina kuma kara maimaitawa, gashi nan.
Wa zai baka bayan annabi?
Ikon Allah. Wa zai baka bayan annabi? Answer simple. Simple answer. Allah zai baka bayan annabi. That is it. As simple as that. Au, wa zai ya baka ya fi abin da annabi ya tun baka? Ba mutum a ban kasa da zai baka abin da annabi ya tun baka. Mai annabi ya baka. Shi ne nake kara maimaita muku ayoyin a ɗaya bayan ɗaya. Gashi, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya yi ta'a da annabi, ya yi ta'a da Allah kenan. Duk wanda ya karɓi abin da annabi ya bashi, ya karɓi abin da Allah ya bashi kenan. Duk wanda ya bi annabi, ati'ullah wa ati'ur rasul, ya bi abin da Allah ya bashi kenan. Abin da Allah annabi ya baka shi ne mai ka bi umarnin Allah, ka'idodin Allah, a ga haka Allah zai tausaya maka ya sa ka aljanna. Wa zai baka aljanna da ya fi wanga da annabi ya baka? Ka gane ko? Insha Allah Rabbi. She kai Asadus Sunna, kana neman ka kare akida fiya ga annabi. Sai ka kawo wanga aya cikin Suratu Bakara, gashi ni na kawo maka wannan aya. Wannan kalamin da ka ja, ka ce kalamai biyu ne da Ubangijin Allah da ya san martaba, daraja, sirri na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ya san yanda ya kera annabi, har ya ce masa, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina." Hal wani sa'ilin ma zai kira annabi ya ce mi, "Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudansir." Ya ce, "Ya nabi," ya ce abin ganga, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ma ya ce Muhammad, ya ce mi, Rasulullah, darja na annabi. Sai kai ka ce, Allah da ya san sirrin annabi, ya san fadadin annabi, da ni da kai ba mu san fadadin annabi ba. Hujja, Suratul Nisa'i, wa anzalallahu alaika kitaba, yani anta ya Rasulullah, mu muka aiko maka alkitab, Furkan, wahayi, wal hikima, muka baka hikima, wa allamaka ma lam takun ta'lam, mu ne kuma malamanka. Wa kana fadlullahi alaika aziman, fadadinka a gare mu aziman, fadadin annabi aziman, unlimited, kaman teku, yanda ba ka san ƙarshen teku ba, ba ka san kuma zurfin teku ba. Shi Allah ya san annabi aka ne, ya san sirrin annabi da ya halicce sa, ya san shi ya cancanci ya zo muna da wannan. Shaka ce wannan Allah ga kalamai biyu da sahabbai suke hurtawa a janibin annabi, sai Allah ya ga wanga kalama bai dace da wannan annabi ba.
Bai dace ba. Turjatar da Annabi ne, kaskatar da Annabi ne. Shi Allah ya sauko da wanga aya gashi ya ce, a'a, ka ku use, ka ku yi amfanin wanga kalma, bai dace da janibin Annabi ba. Amma wanga kalma shi ya dace da janibin Annabi. Kaga kalman da Allah ya hana su na, inda kalma mai kyau ne da Allah bai hana su ko? Ya'ani kaskatar da Annabi suka yi, turjatar da Annabi suka yi. La'alla ami a jahilanci ba su sani ba. Shi Allah ya musu afuwan, ya tunasar da su, ya ce a wanga kalma bai dace da janibin Annabi ba, ka ku yi aka. Ko ba haka ba? A bakinka Asadus Sunnah kace magana kenan da Allah ya umurci wa sahabbai. To yanzu ji nan, duba wanga da kake neman ka kare, ji.
Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba, ba mu son taimakon sa.
Shewan wanga magana kaskatar da Annabi to the max. Shi wanga kalam ya dace da Annabi ko? Amma wanga ayan da kace Allah ya sanar da sahabai kasu kira wannan kalma da Annabi, wanga kalma shi ya dace da Annabi. Don akidanci ka zo ka kiyaye mutum dan wanka at the expense of Annabi. Asadus Sunnah, ittaqullah, ji tsoron Allah. Wanga maganan da bawan Allah ga me yayi, ya turjatar da wa? Waliyan Allah gani, bayin Allah salihai da Allah yake yakin su. Yakin su kenan Allah ya yin nan. Inda yake zama yake tujar da su dare da ranan nan, ba ka ga wajen nan kuma yau no kuma Allah ya kubtar da hankalinsa, ya hada su, turjatar da su ne ke ne ya sa su daidai kan layin Annabi ba. Ba ka da ilimin balaga ne. Ban son taimakon Inyasi, one line. Ban son taimakon Tijjani, one line. Ban son taimakon Jailani, one line. Ban son taimakon Usman, one line. Kunshi. Kana da ilimin balaga. Kana da ilimin balaga. Ina manufan? Ina manufan? Turjatar da ya sunna ya kawo su the same line da Annabi. Billahi karim, doki wanga video ka ba malaman gidan duniya duk baki da scholars da kace in matsala ya tashi sai a duba jamhur, mai yawa suka wada a kai. 99.9% sun ce wanka wangana turjatar da Annabi ne, kaskatar da Annabi ne. Jamhur. Wan za ka zo ka kiyaye. Wanga da ya kamata ka kai masa kuwa in soyayyanka da shi, kamar abin da ka gani ke yin ga soyayya na ma shi ke. Ina kubtar da shi, ina fid da shi kenan. Shi da kansa wanga video da ya a karshe ba ka ga yayi nadama ba, ya ce, "Yanzu an ce wani na ce ban son manzo Allah." Me yasa ya gaya wannan? It's a smart way of telling you yayi nadama, ba abu ne da ya kamata ya gaya ba. The next time da ya zo kuma zai yi magana, ya turjatar da mi bayin Allah ga. Me yasa bai kira kuma Annabi dai kuma ya kuma kara ba? The next day ai ya zo ya kara turjatar da su ai. Me yasa bai repeat the same thing da ya turjatar da su jiya ya kara Annabi, the following day kuma ya turjatar da su nan? Me yasa bai kuma kara Annabi ba? Kaga kamar shi da kansa yana nadama. Nadama kenan, ya regret, ya yi sorry, ya ga it's a bad word. Kiyaye tauhidi kenan shine turjatar da Annabi. Ka san sirrin abin da ya faru ga? Ba wani abu ne o. Allah ke ce mana cikin Alkur'ani, Allah ke ce mana cikin Alkur'ani, "Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, allazina amanu wa kanu yattaqun." Allazina amanu wa kanu yattaqun. Kaga baba biyun ga Shi ke gaya maka kamar mutane ne waliyan Allah. Characteristics mutane ne. Na ɗayan Allah kadai sani, allazina amanu, imaninsu Allah kadai ya sani. Amma wa kanu yattaqun, abin da za su haɗa da abin da za su aikata, kai da kanka ka iya ka dago wanga bayin Allah ne. Da ka gansu ka ga Allah, da ka gansu su tuna maka wane ne Allah. Ka gani ko? She Allah ya ce maka mai, "Man adani waliyan qad azantuhu bil harbi." Duk wanda ya yaki waliyina, ni kenan Allah ya ce zai yaki. Ka gani ko? Yakin Allah, kamuwan Allah kenan. Inda yake zaune, yake ci musu mutunci dare da rana, wajen kuma na yau no aka sanar da shi, shi bai da power, ba shi bakin komai. Dan wanshi mutum, dan wanshi mutum ya aiko mishi wanga letter, ga letter nan. Dan wanshi mutum, dan wanshi mutum ya aiko mishi wanga letter. Lafazin ga da ya fito a bakinka a janibin Annabi, zo ka kare kanka. Wallahi da she ya ce ban zuwa. She ya ce ban zuwa. Kaga a nan, wanga sako ne ma duniya mishi kaman ba shi bakin komai. Kuwa-kuwan da yake yi, an dai cale shi ne. Da she ya zauna ce, a'a, ni ke da ikon lafazina, ban zuwa. Ya fada, ya fada, ban zuwa. Dan wanshi mutum namiji ya aiko mishi wanga letter. Muna neman ka, baka da iko, you have no right. Word ga da ya fito bakinka, zo ka defend. Zo ka gwada muna manhajinka. Ai ya ce yana da mutane ko ina ko? Ni Takalmin Shehu, ina da mutane ko ina. Duba, ba don wani abu ba, da abin da zan gaya yanzu ga, gobe gobe kun ji shi karara, amma ban faɗi. Ai shi kuma ya ce ko ina da yake duka yana office, yana da mutane a wajen. Don't underestimate the influence of some of us, billahi al-karim. Amma ya ce wa kar a fita topic, ba fita topic. Wallahi gobe ba fita topic. Gobe ba mu yadda kowa ya fita topic. Asadus Sunnah, ba za ka rabe bayan tauhidi na karyan da ka zo kake wada ba ne, ka fita cikin topic. Ba mu yadda, mun komo da kai back cikin topic. Topic ke ga gashi nan, one more time, gashi.
Wa zai baka bayan Annabi?
Wa zai baka bayan Annabi? That is the topic. A nan bai ce maka wai in kana cikin matsala, kana cikin emergency, ka kira Annabi ba, bai gaya maka wannan ba. Shi yasa in za ka rabe bayan tauhidi ka yi karya, Asadus Sunnah ko wane ne, ka ce, eh, me yasa yan Zamfara ba su kira Annabi ba? Ka fita out of topic. Ba mu yadda, komo back, komo back, komo. Ku zo ku tame mu ja Asadus Sunnah back, ya komo kan topic. Komo. Shi da kansa da ya yi wannan magana turitar da Annabi, ba ga yana dama ba. Wo ba yana nufin nan duniya ba. Yana nufin gobe kiyama, bai ce shi gobe kiyama bai neman ceton Annabi ba, nan duniya yake faɗi. Da zafi ya shige shi, shi ya zo ya gyara maganan. Topic ni, wa zai baka bayan Annabi? Topic kenan. Mun komo da ku back to the topic. Ba ku rabewa bayan the general meaning of tauhidi, ku twist, ku yi wasa da hankali mu, ba mu yadda. Cikin wannan magana ba inda ya ce a'a, In kana cikin matsala, kana cikin damuwa, ka kira Annabi. Kun ji ya gaya wannan? Bai gaya wannan ba. Ku kuka yi ta'aliki, kuka generalize, kuka boye bayan tauhidi, kuna neman ku kare wannan. Ba mu yadda, ba mu yadda yau, ba mu yadda gobe. Wa zai baka bayan Annabi? Ma'ana da yawa, ba wanda zai baka bayan Annabi sai Allah. That's it. Ba abinda mutum zai iya ya baka ya fi abinda Annabi ya baka. Mai Annabi ya baka? Ya baka tauhidi, ka san Allah. Mai Annabi ya baka? Wai ati'ullah wa ati'ur Rasul. Ku bi umarnin Allah, ku bi umarnina. In kun bi umarnina, kun bi umarnin Allah kenan. Kun gane ko? Masha Allah, ina ta repeat bai karewa domin ku fahimci al'amarin. Don ku fahimci al'amarin sosai sosai. Topic kenan. Ati'ullah wa ati'ur Rasul, mai Annabi ya baka da ba mutum a gidan duniya da zai baka wannan. Izan ka bi umarnin Annabi, ka samu aljanna straight. Yi kaza, kaka yi kaza. An ba haka ba. Kuna nufi, wai shin ga yana nufin duniyanci? A'a, a'a, a'a. Ba lamari na duniyanci yake faɗi ba. Wa zai baka bayan Annabi? Ga abinda Annabi ya baka nan, gashi nan da ba wanda zai baka wannan. Gashi karanta Suratu Imran aya 31, karanta abinda Annabi ya baka kenan. Ya bar ka san bambancin duniya da lahira. Izan ka aikata, Allah zai baka aljanna free. Abinda Annabi ya baka kenan da ba mutum gidan duniya da zai iya ya baka. Gashi. In a ban kasa mai ke muku kai wani sha'awa findi da gandi, Annabi wa ku bar da wannan. Akwai fiya ga haka gobe kiyama shine aljanna. Wanga Annabi ya baka. Ba batu na duniyanci ne wa zai baka bayan Annabi ba, wannan yake nufi ba. Shin nan yana da mata da ka ganta masha Allah, da ka ganta masha Allah. Yana da yara, yana da gidaje, yana da motoci, ko ba haka ba? Shi yasa ba wannan ne yake nufi ba. Wai za baka baya ga abin da Annabi ya baka? Shine Allah, addinin Islama. Ka san kanka. That is it. Abinda Annabi ya ba mu kenan. Mun ji wai Annabi ya ba mutane 10 aljanna free. Annabi Muhammadu. Shi yasa abinda Annabi ya baka shi ke ganan ina ta repeat, ina ta repeat. Don na san ku sarai. Gashi, man yuti'ir rasula faqad ata Allahu. Duk wanda ya ta'a da Annabi, ya biyayya da Annabi, ya karbi abin da Annabi ya bashi, ya yi ta'a da Allah, ya karbi abin da Allah ya ba Annabi ya bashi kenan. In ka ce ba ka son abin da Annabi zai baka, ka ki abin da Allah ya ba Annabi ka bi ya baka kenan. Ba batu ne da za ka kawo mana strategy na ta'awili cewa ana batun tauhidi ba ne. A'a, a'a, ka ku kawo muna wannan ciki yanzu, ba wannan ba ne. Mun san batun tauhidin sosai, Allah kadai kamata a bautace sa. Shi kadai kamata a kira cikin ana cikin sanani. An san wannan. Ka ku fakare bayan wannan ku fita cikin topic, mun jawo ku. Don Allah, su wa kenan ga za su tanye su, mu jawo su mu kawo su cikin topic? Ku zana mini. Su wa kenan za su help na mu jawo su mu sa su cikin topic? Ku zana ni, zana yes, I will help you to pull them back, to bring them to the topic. Mutum guda ya zana yes, I am here to help you pull them back to the topic. This is the topic. Wa zai baka bayan Annabi? Ba wanda zai baka bayan Annabi sai Allah. Ba abinda mutum a gidan duniya zai baka yafi abinda Annabi ya tun baka. That's it. Me Annabi ya tun baka? Ati'ullah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum. Ku bi umarnin Allah, ku bi umarnin Annabi.
Ku yi ta'a da Annabi, ku yi ta'a da Allah kenan. Yani abin da Annabi ya baku, abu ne na Allah da Allah ya baku. Mai Allah ya baku? Ya baku shari'a Alkur'ani. Ku bi ka'idodin Alkur'ani, insha Allah za ku samu aljanna. Ba haka ba? Annabin kuma kasance cewa bashariyansa ma, mutuntakansa da kansa, yana kyauta, ya ba mutane 10 aljanna free. Masha Allah. Abin da Annabi ya ba mu kenan. Masha Allah. Shi sa Asadu Sunna, ka ji tsoron Allah, ittakullah. Ittakullah. Bayin Allah, na zo da wani abu, insha Allah, na nemi taimakon ku, ku tallasa mini, mu yi tallan shi. Are you ready? Mu yi tallansa. Wani abu zan yanzu ga. Zai wani abu yanzu ga, na yanka shi in shi share. Don Allah, don Annabi, zai wani abu yanzu ga, yanzu from now, zan yi wani abu. Idan na gama, insha Allah, na share. Zan yi tallan wani abu ne, ina neman ku taimaka mini mu tallasa. Bayin Allah, kuna jin dan makarantanku kuma masoyinku Takalmin Shehu Ibrahim a kasa nan America. Kowane soyayya za ka gwada ma Annabi, komin kankancin shi ne, kaka rena. Wanga abu nike neman mu yi tare. Mu gwada ma duniya muna kaunan Annabi, muna son Annabi. Don Allah, don Annabi, ku taimaka mini wanga yayi viral. Don Allah, gashi nan wani abu ne simple. Ajiye kamera, kamar yadda na ajiye kamera a gaba nan ga. She ka ce, "Ni musulmi ne, ina son taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam." That is it. Da ka dibiya hannunka ƙirji, "Ni musulmi ne," au haka, "Ni musulmi ne, ina neman taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam." Da ka gaya wanga ka kare, she ka kira mutane biyar au uku, ka throw musu challenge. Ka ce, "Ga abin nan da na wada, ina neman ku kuma ku wada ku yi the same." Ka gane ko? She ka gaya musu, da ka gaya musu, su kuma a cikin iko Allah, su kuma sun saya su ce, "Ni musulmi ne, ina neman taimakon Annabi Muhammadu." She mutum guda cikinsu kuma ya throw ma mutane uku. Ka gane ko? Insha Allah. Shi yasa yanzu zan yi nawa official, in yanka, in aika da bayin Allah uku. Insha Allah. Ni musulmi ne, ina neman taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na throw wanga challenge ma Amina Ahmad. Ke ma Amina Ahmad, ki ajiye kamera gabanki, ki ce, "Ni musulma ce, ina neman taimakon Annabi Muhammadu." Na kuma kira Sayyadi masoyina Bilal. Bilal, gashi nan, ni musulmi ne, ina neman taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na throw maka wanga challenge. Kai kuma ka aje kamera a gabanka ka ce, "Ni musulmi ne, ina neman taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam." Na kuma throw wanga challenge to Amana ce na Annabi. Amana ce na Annabi. Ke ma ki aje kamera a gabanki, ki ce, "Ni musulma ce, ina neman taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam." Sannan danwa kuma Sayyadi na Annabi. Kai kuma na throw maka wanga challenge, ka ajiye kamera gabanka, ka ce, ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina rokonku don Allah, don Annabi, ku bar wanga yayi viral. Gwada soyayyanka ne a cikin sauki ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaka kuma rena, kaku rena. Domin hal an fito an ce ba son taimakon Annabi gidan duniya je viral, mu kuma mu fito mu ce muna neman taimakon Annabi ya je viral.
Soyayya ni na Annabi, ko da dai kai yanzu haka zaka duba kaman wasa ne ko ba wasa ba ne. Shi yasa na select mutanen ga, insha Allah Rabbi, sun turo mini videos, na dogara video akan, ya sunan shi, Takalmin Shehu Ibrahim Wani TV page na kan Facebook, in kuma dogara akan, ya sunan shi, TikTok. Allahu Akbar. Na samu mutane biyu, Amina Ahmad wo ta yi, Hassan Idris wo sun yi. Ga number na nan, ku adding shi kan WhatsApp. Wo ban yan zana comment. Application da nike so ban yan zana comment. Don Allah in samu mutum guda ya zana number ga, zan kira. Ku zana. In ba ku cikin America, ku zana +1 929 433 9906. In samu mutum guda volunteer ya zana +1 433 9906. Number na kenan. +1 929 433 9906. Don Allah da ka yi, bai ma kai 30 seconds, maganan gada bai kai 30 seconds. Za ka ce, "Ni musulmi ne, ina son taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na throw wanga challenge to wane kaza, wane kaza," ko da mutane uku. That's it. Kaga bai kai ma 1 minute, 30 seconds ka hada ka kare. She ka share kan page ka. In kana kuma kan YouTube ni ka share. In kana kan, ya sunan shi, TikTok ni ka share, sannan she ka aiko mini. Ni kuma tunda ina da babban page ana ji na gidan duniya, na dogara an ji. Kan TikTok kuma shan dogara, muna neman wan ya je viral. Don Allah, don Annabi, ku taimaka mini mu tallasa wannan. Shi yasa in samu mutum guda ya zana number na +1 929 433 9906. Number na kenan, da kayi pe ka aiko mini. Na dogara kan shafi na. Ina neman wan yayi viral gidan duniya. Ba wai sai ka kira sunana ba, you don't need to call my name. Tsakaninka ni da Allah zaka bayyana da soyayyanka, that's it. Ni musulmi ne, ina son taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Within next week, wanga yayi viral gidan duniya. Da kayi she ka select mutane uku ka throw challenge. Insha Allah Rabbi. Na samu mutane biyu sun volunteer yanzu haka, wasu yi sa na saurare su insha Allah Rabbi. Shi yasa bayin Allah, 1 hour 20 minutes kenan. Na jira up to 1 hour 30 minutes. Na kara 10 minutes, 1 hour 30 minutes, a sauran mu kaman 10 minutes mu tashi, 9 minutes mu tashi. Insha Allah Rabbi. Da nike magana ba ka ga wasu sun zo suna zage-zage ba, ba su da na yi. Wani shaki ya rubuta aya, wan karanta ba da mana. Oh, ashe na yin karanta ba da mana, shaki. Ashe ka san na yin karanta ba da mana ka sa in zana bin nan. Amma ka zo da hujja ya ishe ka, hujjan ayoyi. Me ka hada? Zagi, abin da aka karantar da ku kenan. Mu ne salafus salih. Mu ne salihai na gaskiya. Mu baka zagi mu murama. Sai dai mu hitinka da aya da hadisi. Shi muka muku nan da ka zo ba ga ka kasa ba. Ka fara zage-zage. Ba wallah, gwamma ka bar zage-zage nawo. Na tun gaya muku long time. Kaga wan tulare kenan ko? Ba ka gani ba. Wan zagi kenan ya zama muna tulare muke shafa wannan. Ba gani ba. We don't give a damn. Shaksiya. A al'amari na shaksiya an tun gina rami, an sa shi, an masa Fatiha da Salatul Fati, an bisa shi yana makabira, mun manta ma da makabiran. Ana zamani na kul hatu burhanakum in kuntum sadikin, zo mana da hujjoji, aya da hadisi, that's it. Wannan zamani ake. Wallahi in kana so in ji ka, na rantse da Allah, duba, zo ka aje aya Alkur'ani da hadisi, ka ce Takalmin Shehu ga abin da ka gaya, ka quote na daidai tsakaninka da Allah, ka bani aya, ka bani hadisi a cikin kwanciyar hankali. Na rantse da Allah, na kuma zo nan in girmama ka, in darajta ka.
Wallahi, na respecting ka, in dai na gani ka kuma aiko mini in gani. In ka aiko na gani ga kama ka yi shi fair, ka yi adalci. A billahi, ilimi ne, mu duka muna neman karuwa yi. Ni ban da girman kai. Wallahi, na girmama ka, in darjata ka, in zo ma in kira sunanka ma in jijjiga maka. In dai na ga adalci kai, gaskiya kai. Kuma in kai ani yanzu na fito ni nike faɗi kake ji na ko, ni ban jin ka, ban ganin ka. Ban san ma kai wani abu, wallahi, wallahi. Ban san ma kai wani abu, sai dai a ce a aiko a ce kana ji, ka ji wane kaza, in ce wane kaza mi? In ce wallahi, ai da kun ga ina azumi. Ba ina faɗi batun sakaran jiya wancan wata watanni da wuce ba, a'a, ba wadan nike faɗi. Ina magana akan wanga masala, kan ga wanga masala nike magana. Ban ji duk abin da kowa ya faɗi ba, wallahi. Wani bawan Allah daga Najeriya ya kira ni, ce ga wani kaza kaza, na ce wallahi ni ban ji ba, ban gani ba, ban ma zuwa jin gani ni sam. Na ce ina azumi. Shi ga shehun shi, ni na ajiye shi a kamera. Ina isar da sako ma shehun shi, shin nan shi ne wa? Shehun shi, ni ga shi na ajiye a kamera. Ina sanar da shi al'amari kan wanga masala. Shi ne wa? Ai kaga yana damun kanshi, yana wahalatar da kanshi kenan. Na juya na koma na ji shi, ai na waste time. Shehun shi nan zan ji. Ina jin shehun sannan, she ina nazari, ina samun karatu, ya zama mini hujjan mi ba shi martani. Amma ba shin da shi na wuce shi, ina ba da martani ma shehun shi, shenin kuma juya ina jin shi. Ai na kaskatar da kaina, na koma da kaina baya yi. An tashi wannan. Shi yasa wallahi kan wanga masala nike faɗi, na rantse da Allah har da azumi nan ga. Ni ban ji wani raddi, wani shakiyanci, wani wawanci, wani yarintakan da wallahi ban ji ba sam. A Najeriya aka kira ni aka ce, "A ga wani," na ce, "Oh, wallahi ni ban ji ba, ban kuma zuwa in ji." Wanda na sa gaban nan, shi ke gabana. Ba ga na sake fitowa ba. Asadus Sunnah na jawo na ajiye na bashi martani da raddi ba. To who the hell is who? Shi yasa abin da ma mai shi zai yi ni kawai, ya je ya sha ruwa ya kwanta ya manta da wane ne Takalmin Shehu. Takalmin Shehu bai san an yi ruwan shi ma ba ma. Ai ba mu komawa, ba mu komawa ruwan jiya. Bawan Allah, ba kwana ana nazari, ana kiran malamma, ana karatu. Yasa ba mu yadda mu baka nasty power. Je ka ta karnukancinka, je ka ta izgalancinka. Ai ni kana advertise na ne, ba ka sani ba. In ka je kai karya, kai fake, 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 fake da ni. Sha zuwa cewa wani Takalmin Shehu, da an zo sha gashe Takalmin Shehu aya da hadisi yake faɗi. Ba ka kana talla na ba ne. Allah, mutane ba su yi smart ba sam, sam, sam. Da ni yanzu ni na zo nike tallasar da shehunku, aya da hadisi nike hwada, hujjoji bil ilim, bil nakal. Shi yasa ko an ji ni an san wanga dai ba jahili yake magana ba. To kai fa, da an ji ka an ga wangan ga jahili ne kawai. Bar mu zo mu nemi Takalmin Shehu. Da an zo an ji abin da Takalmin Shehu yake hwada, she a gama da izgalancin ka, sha ce wallahi duba. Takalmin Shehu ke ga aya da hadisi hujjoji yake ta hwada. Kai ba mu ji aya ko kankani a bakinka ba, ba mu san abin da kai kake faɗi ba. To ai Takalmin Shehu ya fi ka ma amfani. Kaga ka tallasar da ni kenan, ka mini talla free. Shi yasa gwamma ka bar damun kanka. It's better, wallahi. Ban san Allah ruwanka ba. Bayan Allah, na gode muku lokacin da kuka bani, sauran kaman 3 minutes zan sauka. Abin da kuke da shi ku rubuta, za ku rubuta, amma ba ku ya ku call. In kun call bai yi, ban yin pick, domin application da nike use ga ban yin receive call kai. Inda ina kan computer ni wannan na receive call nan, insha Allah. Sannan talikin da ya zo yake rubuce-rubucen nan, wallahi, in ya so ni da shi mu yi mukabala, mu yi debate kan wanga magana. Ai ya zo yana rubuce-rubuce ko? Ai ya zo yana rubuce-rubuce ko? Wallahi, In yana son ni da shi mu yi mukabala aya da hadisi akan wannan, ina jiran shi. Ana tun ba da number na 9 +1 929 433 9906. Shi dai wannan taliki da ya zo yana zazzane zane wan karantar nan. Ya kira ni, ya kira ni inbox, na ba da number na +1 929 433 9906. Ya kira ni insha Allah, ko mukabala yake so she mu yi. A gani ko, masha Allah. Shi yasa alhamdulillah, wallahi ga wani ne, ga wani ya bashi suna wo jikan menene, menene. Yasa alhamdulillah, Majnunun Love, wa kenan ni kuma Majnunun Love? Masha Allah. Bayan Allah, abin da ku akwai kenan. Shi yasa gashi 29 minutes, saura na 1 minute, 1 hour 30 minutes exactly na bar nan. Na gode muku lokacin da kuka samu mini. Bayan Allah, ana azumi. Mu koyi lafizan da ke fita bakinmu. Mu koyi wani irin lafiza zai fita bakinka. Kar ka bar wani kalma da zai fito bakinka na cin mutunci, na turjata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka yi very, very careful. Very, very careful. Insha Allah. Insha Allah sa mu fahimci wane ne Annabi. Insha Allah. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مع السلامة.
Alhamdulillah, wannan shi ne zazzafan raddin da takalmin Shehu Ibrahim ya yi wa Asadus Sunnah a sakamakon goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi da ya yi game da kalaman da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai Asadus Sunnah har ya yi wasu munanan maganganu ma ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wanda ta kai ma suna neman su maida abin kamar faɗa tsakanin ƙungiyar Izala da 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Allah ya bar mu, fatan mu a nan, Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. Ku ci gaba da zuwa zamowa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.